Babu sunayen abokanansa, babu sunayen matansa, zai yi? Muna so mu kawo maka adilla aqaliyya, ma'ana kai ka zama mai hankali tukunna, ka fara tambayar hankalinka, shin ɗan ƙur'aniyin zai yi annabi ya zo ya rayu bai san sunan matansa ba? Su ne kawai suka san sunansa? Bai san sunan sahabbansa ba? Ba zai kuma ambace su ba? Ba zai aiki wani ba? Ba zai ba wani umarni ba? Ya haifi 'ya'ya, ina sunayensu yake a ƙur'ani? Ba zai raɗa wa 'ya'yayensa suna ba? Abokanan gabansa iya wa'anda ƙur'ani ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba ko, to su kenan kawai, shi kenan, sai wanda aka ambata. Ragowar duk adadin mushrikan ba a san su ma sunayensu ba. Ai ba zai yiwu ba. Hankali yana cin karo da wannan da'awar. Lafiyayyen hankali ma tukunna, ba nassi ba. Allah ya ƙara wa annabi daraja. An Jabirin radiyallahu an. Idan fa aqida qur'aniyun za a bi, shine babu Jabir. To bai zo a Qur'ani ba, daga ba su yadda da shi ba. Kawai Imam al-Bukhari ne ya zauna ya ɗau alƙalami kawai ya ce Jabiru, Abu Hurairata, kawai abu kawai shine gaya wa kansa haka. Yaushe wannan abu zai yi? Yaushe zai yi? Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yus'alu bi wajhi Allahi illa aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya roƙi Allah da fuskar Allah, ma'ana ya tawassali da fuskar Allah, ya ce Allah ina tawassali da fuskarka, Allah abin da nake roƙo ka bani, sai ya faɗi duniya. Annabi ya ce kar mutum ya haka, sai dai ya roƙi aljanna. Ma'ana Allah ina tawassali da fuskarka, ina ba ta fahimci wannan, ka bani me? Ka bani gidan aljanna. Wannan ruwaya ce ta Abu Dawud. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man ista'adha billah, wanda zai nemi tsari da mai. Wannan hadisin da muka gama karantawa yanzu bai inganta ba, kar ma mu wuce, bai yi mai ba, bai inganta ba, domin malaman hadisi suka ce a sanadinsa akwai Sulaiman ibn Mu'adh at-Tamimi. Malamai sun yi magana a kansa cewa da if ne, bai inganta ba. Ina fatan bai ci wannan. To a daidai nan yanzu ni da kufa yanzu muka kawo hadisin annabi wanda bai inganta ba, ba ma yi wa mutane bayani wace wannan bai inganta ba, ajiye. To haka idan su kuma dan qur'ani idan ya tashi ya ɗauko maka hadisi wanda bai inganta ba, sai ya gaya maka wannan hadisin, wanda ni da kai ma muna inkarin hadisin cewa bai inganta ne, bai tabbata daga bakin annabi ba. Ina ba ta bayyana wannan. Amma wanda ya tabbata daga bakin annabi sai mu gaya ma, sai mu ce ya inganta, sai a aiki da shi. To amma suka tashi su ɗauko ta magana mai nauyi sai su watsa a cikin al'umma. Yanzu ko maganar da suke kawowa, Abdul Jabbar ya ɗauko cewa Malam Abdul Wahab ya faɗa cewa annabi wannan yana misalta. Ai Malam Abdul ba ya ce ma wannan magana ta inganta ba ne, bal ma hadisi ne munkari, da'if ne, ba wanda ya yadda da wannan hadisin. Ni da nake gaya ma ban yadda da wannan hadisin ba, Malam Abdulwahab bai yadda da wannan hadisin ba. Kawai yana gaya maka mutane wasu sukan iya yin haka da yayayensu wajen yin wasa. Akwai uban da zai ɗauki ɗansa a wuya ya ta yawo da shi, ko ba a samu? Akwai wanda yake wannan. Akwai wanda zai iya sumbatar kafar ɗansa, akwai wanda zai iya sumbatar hannun ɗansa, akwai wanda zai iya sumbatar goshin ɗansa. Duk wannan Laraba suna yi, yara mutane suna yi. Ina fata an bayyana wannan. Amma idan mutum sai a je a yanke dan wani gaba ta malami, sai a je a ɗauko maganarsa, sai a ce masa maƙiyin annabi ne, ai ga shi ga abin da ya faɗa, ga abin da ya ce. Ba haka abin yake ba. Mu dinga yi wa junanmu adalci idan muna so mu gama da duniyar nan lafiya. Allah ya sauke. Man ista'adha billahi, man ista'adha billah fa'izuhu, ko duk wanda ya nemi tsarin ku da ya haɗa ku da Allah kan ku bashi kariya ko ku tsare shi, to ku bashi kariya, ku bashi tsari. Kun gane ko? Man ista'adha billah fa'izuhu, wanda duk ya ce ina neman ku bani kariya dan girman Allah, ina fata an bayyance wannan, to ku tsaya ku bashi wannan kariyar.
Kar ku wofantar da wannan kariyar tasa. Wa man sa'ala billah, wanda ya roƙe ku ya haɗa ku da Allah, fatuhu, ku yi me? Ku bashi abin da ya roƙo ku in kuna da iko. Wa man da'akum, wanda ya gayyace ku, fa ajibuhu, ku amsa masa wannan gayyatar. Anan man da'akum, addu'awa a nan tana da ma'anar mu ce kamar walima. Idan walimar aure aka gayyaci mutum, to wajibi ne ya je. Idan wata gayyata ce wacce ba walima ba kuma, a wajen malamai mustahabbi ne zuwanka. Akwai bambanci tsakanin gayyatar walimar aure da me da ta me da ragowar gayyata. Na fata an bayyana wannan. Wannan shine mazhabin jamhurin malamai, Malikiya, Shafi'iyya. Ina fata an bayyana wannan. Alal asah suna ganin wajibi ne, abin da yafi inganci kenan. Da Hanabila kuma da wasu daga cikin kamar Hanafiya da Zahiriya, su ma suna faɗar haka. Sun ma hakaito ijma'i akan cewa ijma'i ne halatta, saboda hadisin da Annabi ya ce ajibu hadhihi da'awa, ku amsa wannan kira da ake muku, idza du'itum, idan aka gayyace ku. An bayyance wannan ko? Idza du'itum laha ba haka hadisin yake, in aka kira ku zuwa ga walima ku je. Ya zo a asar ɗin Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kuma shine dama ya ruwayar wannan hadisin da muka karanta na ajibu hadhihi da'awata idza du'itum laha. Yace hadha alhadith ya'ti da'awa li hadha alhadith, sai zamanto Ibn Umar idan aka gayyace shi walima da abin da ba walima ba ma da shi duk yana zuwa, duk guda biyun ma shi yana zuwa. Ya zo a cikin hadisin Abi Musa, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa fukku al'ani, fukkul ani wa ajibu adda'iya, fukkul aniya wa ajibu adda'iya. Ku rufe kwanukanku da daddare, in yi kowa ya nemi kwanan gidansa ya rufe. Sannan in an gayyace ku, ku amsa gayyatar da aka yi muku. Ya zo a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sharru ta'ami ta'amul walima. To kaga nan wanda bai san harkar hadisi ba sai ya ce Annabi ya ce, dan Kalakata sai ya ce Annabi ya ce duk abincin walima ma sharri ne. Ba sharri ake nufi ba, tsaya a fassara maka ka gane. Sharru ta'ami ta'amul walima, me yasa ya zama yake da sharri? Yumna'uha man ya'tiha. Almajiran da suke zuwa su kewaye abincin walima ɗin sai a hana su. Mawadatan kuma da aka gayyato su walimar sai su ki cin abincin walimar ko su dinga masa yanga. Ga wani can kuma mai jin yunwa, mai yake yi? Yana da tsananin buƙata. To ya zama sharri tunda ba za a iya ba mabukata ba. To shine dalili. Ina ba ta fahimci wannan. Shine manzo Allah ya ce a sharru ta'ami ta'amul walima yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilaiha man ya'abaha. Sai Annabi ya ce wa man lam yujibi da'awata faqad asallaha wa rasulahu. Duk wanda bai amsa gayyatar walima da aka yi masa ba, ya saba wa Allah da manzansa. Ma dama yana da me ikon zuwa, lafiya kalau, babu wata damuwa. Allah ya sa mu dace. Annabi ya ci gaba da cewa wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abin kirki, abin kyautayi, to ku yi ƙoƙarin saka masa da abin alkhairi. Kenan aqidar musulunci ba a saka mummuna da kyakkyawa da me mummuna. Me ya kamata a yi idan mutum ya kyautata maka, kai ma ka yi ƙoƙarin me? Ko aljanna ma haka ne ko? Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Haka kyautatawa tana da matuƙar amfani a cikin addininmu. Ka koyi kyautata, kar ka zama kullum kai sai dai a yi maka kyauta ko a yi maka alheri, kai baka tunanin yi wa wani. Sannan kaga a nan abin da ake yi ma ba wai kai wa wani ba, shi wannan wanda yake ƙoƙarin kyautata ma, kai ma kai tunanin me za ka yi ka kyautata masa. Wannan bil'aks, Galibi yanzu idan a familin ku kai ne mai kuɗi, to kowa kai zai haro da matsalolinsa da damuwarsa. Amma kai babu wanda zai yi musharaka akan matsalolinka da damuwarka, sai a ce ai zai iya wa kansa. Da Allah akwai wayewa anan? Ba wayewa a ciki. To shine annabi ya koyar da mu cewa man sana'a ilaikum madha ma'rufan, me zami? Fakafi'uhu, mi masa me? Mukafa'a. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, idan ba ku samu abin da za ku yi masa mukafa'ar ba, me za ku yanzu? Fada'u lahu hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu. To ku yi masa addu'a har sai ku da kanku kun gamsu cewar wannan yawan addu'a da roƙo da kuke roƙon Allah akan ya biya masa buƙatu, kun gamsu cewa yanzu kun biya shi. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga dai babu banza addinin musulunci. Amma ya za a yi kasa haka? Sunna ce ta karantar da mu haka. An fahimci wannan? An fahimci wannan. Babu wannan hadisi yana da isnadinsa cikin sahihai ne. Babu taharimi qauli shahin sha. Haji wani yare ko? Kai da kaji ka san ba larabci bane. Babu taharimi qauli shahin sha. Babin da yake magana haramun ne faɗin cewa shahin sha. Ko ma dai me zaka ji? Ba canisanci bane, farisanci ne. Amma zaka ga ya ɗan yi kama da Chinese, ko ba ka bane? Shahin sha lissultani, kar a gaya wa sarki haka, wa gairihi da waninsa. Menene ma'anar shahin sha kafin mu tafi karatu? Shine kamar ka ce alƙalin alƙalai. Ba a gaya wa sarki alƙalin alƙalai, ko alƙali alƙalin alƙalai, ko sarkin mai sarakuna. Shine shahin sha, ce sarkin sarakuna shine a shahin sha. Ina ba ta bayyana wannan. To ba a faɗa mutum wannan. Li'anna ma'anahu malikul muluk, sarkin me sarakuna shine shahin sha. Wala yusafu bidhalika ghayru Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a siffanta da wani da shine sarkin sarakuna saiwa da Sunusi Lami da Sunusi da abokin karawarsa a Kano ɗan uwansa, da sarkin Zaria, da na Daura, da sarkin Sokoto, da sarkin Musulmi. Duk waɗannan sarakuna ne kawai masu ƙaran gado bayin Allah, amma ba su ne sarakunan sarkin sarakuna ba. Ka bayinta? Yanzu kamar Kano, ba kaga bayan sarkin Kano na cikin birni akwai sarkin ina? Bici, akwai na ina ne, akwai na ina ne ko? To ba za a ce wannan sunutin sun sarkin sarakunan Bici da waye ba, ba shi bane. Sarkin waɗannan sarakunan gaba ɗaya hacci sunusin shine wa? Shi kujerarsa tasa ce, mallakin kansa, babu wanda ya bashi aro. Shi kuma su kuma kujerunsu duka aro Allah ya ba su, tenuwa ce. Ba su iya hawa kujerar ba sai da Alhaji Ado Bayero ya yi mai yawwa. Da haka yanzu waye sarkin sarakuna? Sarkin sarakuna baya bacci, baya mutuwa, baya karewa, mulkinsa baya karewa. Dan ya za a ka gane mulkinsa baya karewa? Ranar gobe kiyama zai ce limanil mulkul yau. Kaga kenan ku duk yan aro ne. Shine kala rawi ya ce sai yanzu gura Ado Bayero ce ka daga hannu ka ce kai mana. Zai iya faɗa? Ya san ba zai iya faɗa ba. Limanil mulkul yau lillahi alwahid qahhar. Mulki na Allah ne alwahid alqahhar. Ina fata mun daga yace qulillahumma malikal mulk tu'til mulka me man tasha. Banda Allah kabba wanda zai bada mulki. Daka babu sarkin sarakuna, babu me sarkin sarakuna sai Allah. Allah shi kadai ne sarkin sarakuna. Ina fata mun binci wannan. Daka ba a faɗa, in kana faɗa ka dina, ba daidai kake ba. Malamai sun hana, kuma ma haramun ne. Shi sa Imamun Nawawi ma ya ce babu taharimi qauli shahin sha, babun da yake magana akan haramun ne mutum ya ce sarkin sarakuna lissultani, ya gaya wa wani mai mulki haka, Wa gairihi, da waninsa, li'anna ma'anahu ko malikul muluk, wala yusafu bidhalika ghayru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: إن أخنع اسم عند الله عز وجل، mafi munin suna a wajen Allah, a duk sunaye babu wanda ya kai wannan muni a wajen Allah, rajulun, shine mutumin da aka ke tusamma, ake kiransa da malikal amlaki. An fahimta ko? Malikal amlaki, sarkin sarakuna. An bayyana hadisin? Inna akhna asmin, inna me akhnasmin ko akhnasmin asmin, ina ba ta bayyana wannan, ka shigar da wannan. In ba za ka iya ba, ka ce inna akhna'a ismin inda Allah azza wa jal shine me? Rajulun tusamma malikal amlaki, mutumin da ake kira da sarkin sarakuna ko sarkin sarakunan wanzamai, ba a gaya wa haka. Ina ba ta bayyana wannan. Duka duk wani wanda yake ƙarƙashin wannan ba a gaya mai. Qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ko yake cewa malikul amlaki mithlu shahin sha, a yaren Farisa kenan. Kun gane inda Imam Nawawi ya ɗauko shahin sha ɗin? Magana ce tawa Sufyan ibn wa Uyayna, malamai na da wanda sun san yanda wasu ƙabilu suke faɗawa. Kamar yanzu misali mu da Hausa ba shine sarkin sarakuna ɗin ba, shi kuma da Larabci ba shine ba malikal amlak. Ina ba ta bayanci wannan. Amma su kuma a wancan yaren sai su ce mai shahin sha. To da kowane irin yare kenan faɗar haka bai halatta ba, saboda in an faɗa ya saba wa Allah. Kun gane ma'anar? Kar ka ɗauka wai da Larabci ne kawai ya haramta. A'a, ba da Larabci ne kawai ya halatta ba, ya haramta ba, da dukkanin yaren da ka faɗa haka ka aikata me? Yawwa. Yanzu mu da me muka fassara? Ba da Hausa ba? Da Hausar me ake cewa sarkin sarakuna? To bai halatta ba. Ina ba ta binci wannan. Mu ci gaba. Babun nahayi an mukhatabatil fasiki. Ku ci da kyau. Babun da yake hani a dangance da in za ka yi wa wani fasikin mutum magana, wal mubtadi'i, da wanda yake ɗan bid'a, in ji Imamun Nawawi, ba in ji Adam Abdullah Adam ba. In ji wa? Ku ji fa, babun nan ya kamata ku haska wa mutane su gani. Ni fa kawai fassarawa zan yi. Babun nahayi, babun da yake nuna an hana an mukhatabatil fasiki, duk mutumin da yake fasiki kar ka mu'amalance shi kana cewa da shi, wal mubtadi'i, wal me mubtadi'i, da wanda yake dan bid'a, wa nahwihima, da wasunsu waɗanda ba mutanen kirki ba, bi sayyidin, ku dinga ce musu shugabanninku ne. Bi sayyid, ba a kiransu da sayyid, kawai sai dai ka kirawo shi da sunansa inda ya dan bid'a ne. Ina ba ta bayyana wannan. Wa nahwi, da makamantan haka. Wanda yake nuna ma Imamun Nawawi ahli sunna ne tsantsa, kuma wallahi da gaske sufi ne, amma lafiyayyen sufi. Ina ba ta bayyana wannan. Amma ga abin da ya faɗa yanzu sai a ga a wannan malamai su dai kullum su zo su ce ɗan bid'a, wannan almajirai su ma su zo su ce ɗan bid'a. Dan me za a ce ɗan bid'a? An ɗauko Busuri, Busiri, ana ta bala'i akan Busiri. Kadin daga sunan Busiri ma wai inda shi har ɗan bid'a take. Idan yanzu mutum ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan, idan ya barna ba za a faɗi barnarsa ba. Shi wannan al'adar Bahaushe ce. Idan mutumin kirki yayi ba daidai ba, ba za a ce mutumin ba mutum shikenan. A'a, da haka shaidan in yayi nagarta ba za a ce yayi nagarta ba. Wannan kuma ba karantarwa addinin Musulunci ba ce ba. Shaidan duk faɗin girman addinin nan akwai maƙiyin addini sama da shaidan? To shaidan ma da ya gaya Abu Huraira falalar da Ayatul Kursiyu ta kunsa, mai Annabi ya ce? Ya faɗi gaskiya tare da cewa maƙaryaci ne.
Ina fata an bayyana wannan. Inda Busiri ya yaba annabi da kalmomin da suka dace, ya yi mana abin da muke so, Allah ya saka da alheri. Inda ya barna ko shirka tana nan a shirka, ba za ta canja ba. Ya yi barna kuma zai karɓi sakamakonta in Allah bai yafe masa ba. Shi ne balance. A Shata ma ba cewa yana tsaya ga Annabi Muhammadu ba, amma ai yana da waƙar da yawa karuwai. Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan sai a zo a tsarkake Shata 100%. Eh, ya ma yi wata waƙa ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Kun san me yake nufi da ruwa? Ruwa na kwalba, haka ya faɗa, ya fassara da waƙa waƙar. Giya fa yake nufi. Ya zo ya halatta me? Me ya haramta? Me ya halatta kai? Giya. A daidai wannan gabar, idan mutum ya haramta abin da ya halatta abin da Allah ya haramta, kafirci ne ma. Kun gane girman abin? Ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Giya yake nufi, wai a sha ba ma laifi ba ne. Ina fata an bayanci wannan. To can kuma ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu. To gaskiya ne a aƙidar wasu 'yan ɗariƙa, ma dama akwai soyayyar annabi a ranka, duk irin kaba'irar da ka aikata, ka aikata bilhu, ka aikata banza, Allah ba zai tambaye ka ba. Wanda wannan jahilci ne. Inda haka ne, da mahaifin Ali bin Abi Talib da ɗai ba zai wuta ba za ta shafe shi ba. Inda maganar so ne, akwai mushrikan da sun so annabi da gaske, ba wai da wasa suka so annabi ba, amma ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba. Haka ba ne ba, wannan ba shi ne tarbiyyar karantarwa addinin musulunci ba. Addinin musulunci ya ginu akan wanda ya mutu da imani ya mutu da me? Da imani. Wanda bai mutu da imani ba, bai mutu da imani ba. Yanzu Shata a gurinmu musulmi ne, ya faɗi wannan bisa ga jahilci, ba za a hukunta shi ba. Dan baya jayayya da Qur'ani Shata, bana ganin haka, ya faɗa ne bisa ga jahilci. Ibn Taymiyyah ya ce ire-iren su za a musu uzurin jahilci. To yanzu wannan ya nuna a cikin malaman adabi na Hausa, literature, ana fa kafa reference da Shata. Amma kawai a zo a yi ta kamar yanzu malami kamar Dr. Sani, na ga wasu kowa ya fito, wasu yara saboda suna jin haushin ahli sunna, wai sai suka yi shubuha, wai shi san Dr. Sani annabi ne baya so, shine yake sukan Busiri. Da Allah, wani irin jahilci ne. Mutumin da ya rubuta littafi Nabiyur Rahma, ka ji fa littafin da ya rubuta, sunan littafin Annabin Jin Kai, saboda ya soki Busiri, shikenan yanzu gaba ɗaya an yi deleting ɗin soyayyar da yake wa annabi saboda ya taɓa Busiri. Ba mu dinga insafi, mu dinga adalci. Wannan Busiri ɗin fa mawaƙi ne kawai, baya da wani littafi da ya rubuta na addinin musulunci. Yanzu wannan misali, wannan littafin da na Imamun Nawawi, Riyadus Salihin, ba gashi muna karanta ba, ana yi mutane bayani. Yanzu ba wani abu, ɗauko littafi guda ɗaya na addini sahihi wanda Busiri ya rubuta al'umma suke karantawa na addini, wanda yake karantar da wasu wani abu da ya shafi shari'a, yana ina? To da wannan kawai sai ce ai kaji makiya manzan Allah, saboda Busirin nan ba ya cika littafinsa da sako. Shine ma wani ɗan ɗariƙarsa ya fito ya ce, Dr. Sani, ka sani yanda Malam Jafar ya mutu a banza, kai ma haka zaka zo ka mutu a banza. Subhanallah. Kaga kiyayya da hasada ta fito ko? Duk kiyayyarka da Malam Jafar, ka ce ya mutu a banza? Duk kiyayyarka da Malam Jafar, ya mutu ranar Juma'a yana sallah, yana karatun Alƙur'ani, limami guda na Juma'a, malamin tafsirin Alƙur'ani mai daraja, ya zo kuma a sallar asuba, man salla bardaini fil janna, da littafi zai karantar da mu a wannan asubar, ya fito da niyyar jihadin karantar da addini, dan karantarwa jihadi ne. Ya zo kuma yana karanta Ƙur'ani, yana rairawa, wa ratilal Qur'ana tartila, radiyallahu anka ya Ja'far. Allah ya maka rahama ya Malam Jafar, Allah ya sa kana cikin aljanna. Kai Allah sarki Malam Jafar, ka mutu ana ƙara rubuta ma lada. Wai amma duk da haka wani ya ce wai ya mutu a banza, har da wani ce har da tafhimu banza din a banza ya mane na cika baki ya zo, saboda kiyayya ta riga ta shiga ransa. Akramakumullah.
Ba za su taɓa san ahalin sunna ba. Kuma haƙura. Na gaya wa 'yan uwaran na a tattauna, na ce bayan da za a yi mutanen nan su soka wallahi. Kuma da sun gane ya mu inda gaske suna son annabi, mu ababen so ne a gurinsu. Saboda cewa muka yi a so annabin, abu annabin shi kadai. Su kuma suka ce abu annabin da kishiya. Ka ji ba inda rigimar take. Mu kadai ne ba muka ce abu annabu shi kadai, babu kishiya. Su kuma suka ce a akwai gausi. Muka ce a sahabin annabi farcensa ma ya fi gausi. Amma ina, har yanzu mu dai ba mu kyauta ba. Idan yau kana so kawai ka faranta musu shine ka ce a zo abu Tijjani. Yanzu haka ma na yi sabo, misa na ce Tijjani gaya. Na yi laifi, wallahi na yi laifi yanzu haka. To Allah ba ku haƙuri. Shehu Tijjani, suna ganin Shehu Tijjanin nan ya faɗi wata magana mai nauyi kwanan nan ana yi ruwaya biyu. Wani kaji ya jawo baitin cewa man sabbani, wani ya jawo baitin man sabbana. A rubuce dai na ga man sabbana din, amma ban ga man sabbani din ba. To duk dai yaya yake dai bai dame ni ba ni. To in ka zage Shehu Tijjani baka tuba ba, Shehu Tijjani ya ce to tabbas ka sani ka mutu kafiri. Shi kuma wani bawan Allah da ya tashi sai zo ya ce ka wuni kana zagin Ibn Uthaymin da Bin Baz da Ibn Taymiyyah kai 24 hours, sai wani ya zo a sakan ɗaya ko biyu ya zagi Shehu Tijjani, barnar da ya yi tafi wanda yake wancan 24 hours in yana zagin wayancan. To wannan kar ku ji haushinsu, yanda suke ganin girman waɗannan mutanen nasu kenan. To mu kuma babu wanda muke ganin zaginsa kafirci ne sai Annabi Muhammad. To kaga inda bambancin mu yake da su? Su suna ganin shi abin da Tijjani ya ɗora su, na manta, Shehu Tijjani abin da ya ɗora su shine zaginsa barin musulunci ne. Mu kuma abin da muka gano babu wanda yake duk faɗin duniyan nan zaginsa yake fita daga musulunci, shi kadai ne ƙwallin ƙwal, annabin tsira, annabin rahama, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mutane sai su zaɓa. Ni dai ni wallahi tallahi babana ya fi Shehu Tijjani. Dan kwara ka zagi Shehu Tijjani da ka zagi babana. Ina ruwana da shi? Ban ma san shi, ina ba ta bayyanta. Amma kwara ka zagi babana da babansa da ɗaya baban nasa da duk dangi na akan ka zagi Annabi Muhammad. Kun gane bambancin? Duk dangi na tun da safe haddu daga yau in ka fara zagi kar ka tsaya har sai an busa alkiyama. Wallahi ba ka yi min laifi ba. Amma kana zagin annabi, a Ibn Taymiya ya ce sarimul maslul ala shatimin rasul, ce zararren takobi akan duk wanda ya zagi annabi. Yanzu ka tambaye shi a ina ka gano haddin, ina haddin wanda ya zagi Shehu Tijjani, ina yake a shari'a? Babu. Ka zo kawai kai ƙarya, kawai ka ɗebo magana kai ƙarya ka wuce. Mutanen nan suna shagalar da mu, Allah ya shiryar da su ya fahimtar da su. Muna faɗar wannan ne don wayar da kan mutane, don kuma mutane su fahimta, ba don muna son mu ci zarafin wani ba. Mun sauka daga layin zagin shehin kowa, mun daina zagin shehin kowa, amma za mu yi bayani akan ɓarnar shehinka. Zagi dai Adam Abdullah ya daina zagin shehin kowa, shehin kowa ya zauna lafiya. Adam Abdullah ya yi ritaya daga zagin kowane shehu. Amma dai mu ce shehi ya yi ɓarna, in dai akwai ta a rubutu wallahi za mu faɗa. Ko ba ka bane ba? Yanzu inda rama za mu mutumin da ya ce Malam Jafar ya yi mutuwar banza, ai kaga sai mun rama wallahi. To ba za mu rama ba. Dalili shine Malam Jafar kowa ya san wace irin mutuwa yayi. Duniya ta sani, zamanin mu ya riƙe lokaci ya aji. Ko mutumin banza ne zai mutu, waɗanda suka je suka halarci kai gawarsa irin wannan har yau babu. Dama mutumin banza yana irin wannan mutuwar. Dr. Idris, Allah ya ji kansa, Dutsen Tanshi, jagoran tauhidi, ba sa son su ji an faɗi sunansa. Wallahi akwai waɗanda in ka ce Dr. Idris Abdulaziz kaɗai, wallahi ka faɗa musu da gaba. Saboda me? Ya rugurguje biɗa da shirka. Tsammaninsa Allah mutuwar wulaƙanci zai sa dakta yi.
Sai Allah ya karrama mutuwarsa da mutane masu yawa masu mutunci, duniya kuma ta fashe da kukan rasuwarsa. Wannan sai ya ɗora su akan wani sabon tunani. Amma duk da haka wai wani an ce dakta ɗin ya mutu da kalmar shahada, ya ce wai ɗan izala ne zai mutu da kalmar shahada, wai ba su yi rikodin ba. Malam Jafar fa har makotansa sai da suka je yana istirja'i. Bari ku ji wani shi ma me ya ce. Malam ya rasu yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je ku duba littattafai, za ku ga cewa da wanda ya mutu yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da wanda ya mutu yana furta kalmar shahada, duk hukuncin su ɗaya. Ku je ku duba littattafai za ku gani. Amma ba wannan ne damuwar ba. Malam Jafar wani abu ya nuna maka yana ɗabbaka Alƙur'ani kwabo da kwabo. Me aka yi wa Malam Jafar? Harbi. Harbi menene? Kisa za a yi ko? Masiba ce ko ba masiba ba ce? Mu koma Ƙur'ani. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, sai me? Wal anfusi was thamarat wa bashshiris sabirin. Menene faru? Alladhina idza asabatuhum musibatun me qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kaji fa tatbiq ne, tatbiqi ne na Alqur'ani tsantsa. Amma sai wani ya ce ai wallahi ya laka, ai ba la ilaha illallah ya ce ba, inna lillahi wa inna. Kaji ba cinya ba kafar baya. To bai sani ba ko ya inganta, amma a nemi su Malam Anas da Malam Kakisu. An ce wani da zai mutu ma a gadansa Ingila cewa ya kamsa da ka'ik. To ba mu san kamsa da ka'ik ɗin ta meye ba, amma dai ni ba zan faɗi waye ba, saboda ba ruwana da irin wannan sha'anin sai su Malam Anas. Babun nahyi an mukhatabatil fasiki wal mubtadi'i wa nahwihima bi sayyidi wa nahwihi ko. Wa an Buraidah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la taqulu lil munafiqi sayyidun. Kar ku ce munafiki me, duk inda munafiki yake ba a kiransa da sayyid. Fa innahu in yaku sayyidan, idan har ko shi munafiki ya zama sayyidan, faqad askhattum ko askhattum rabbakum azza wa jal, to lallai kun kaskanta ubangijinku. Allah ya kare mu da kaskantar da Allah. Ina fata mai wannan. Faqad askhattum ko rabbakum azza wa jal, kun kaskantar da ubangijinku. An bayyance wannan? To saboda me? Allah shi ma sayyid ne, as-sayyid huwa Allah. Ina fata an bayyance wannan. To da haka a nan sai mu kiyaye wannan suna ne mai tsarki, sai mutanen ƙwarai za a iya gaya wannan suna, in ji Imamul Nawawi. To ana ai munafik aka ce, ba a faɗi dan bid'a ba, amma shi malam sai ya ce ba za a gaya wa mai ba fasiki. Kaga nan ma ba a ce bai ce munafiki a babun ba, bai ce, sai ce muftade da wa da fasik, saboda yana ganin cewa duk mutumin da ga gaskiyar sunnar Annabi ya batta ya je ya bi wata hanya daban, daidai yake da yayi abin da ake cewa muzabzabina, nau'i ne na me nifaka. Ga gaskiya ka kauce mata ka dinga rawar ɗari, ba daidai ba ne ba. Sannan duk inda aka ce munafiki fasiki ne, fasiki kuma me yawwa. Ina ba ta bayyance wannan. Wannan shine ina fahimtar da newa a babin kamar yadda Imam Nawawi ya rubuta. Allah ka samu dace. An bayyance wannan? Saura mintin mu nawa? Mintunan sun kare? To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi.